Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin ikon Allah gani a wani guri wanda Allah ya sa masa tarin albarka ta tsirrai kala daban-daban, wanda musamman abin da ya kawo ni wannan guri ba don komai ba ne ba sai don in nuna muku ainihin wata shahararriyar ciyawa wacce muka daɗe muna bayani a kanta akan maganin sanyi, wato ciyawar buruƙu. Kamar dai yadda aka sani, ita dai ciyawar buruƙu ta shahara ɓangare daban-daban, musamman a wajen yanda ake sarrafa ta domin magance matsalar sanyi. Kamar yanda aka yi bayani a cikin wannan channel namu, idan ba a manta ba, ga dukkanin masu bibiyar mu sun ga wata tattaunawa da muka yi da wani bawan Allah, wato Sarkin Dawa Tanko, wanda a cikin bayaninsa ya kawo wasu bayani yanda za a sarrafa saiwar wannan ciyawa insha Allah. Kafin komai, a yanzu zan tafiyar da mu zuwa inda wannan ciyawa take domin ku ganta. Kamar yadda aka saba, ita dai wannan ciyawa dama mafi yawa an fi samunta a gefuna irin na ruwa da rafuka, wato ciyawar buruƙu. Yanzu zan je wajenta domin in nuna muku ita a zahirance insha Allah. Yanda aka sani, ita wannan ciyawa mafi yawa ba a fiye samun ta kurkusa da gari ba. Kun ga a inda muke a nan babu gida gaba, babu gida baya. Asali ma dai sai an tsallake ruwa. Ga shi nan dai muna ƙoƙarin lallaɓawa domin a samu a tsallaka ainihin inda wannan ciyawa take, mu nuna muku ita a zahirance, mu nuna muku kalarta da yanda take da kuma yanda ake amfani da ita domin magani in Allah ya so ya yarda. Bismillahirrahmanirrahim. To, ga ta nan dai da yawa, duk da dai akwai tsirrai da yawa a gurin kala daban-daban, amma yanzu zan kai ku kan ainihin ita wannan ciyawa don in nuna muku ita da yanda take da yanda ake amfani da ita a wajen magani, da yanda za ku gane ta ma, ta yanda ko da kun je neman ta a daji ko kun je siya a kasuwa, ba za a ba ku wani abu daban wanda ba shi ba in Allah ya so ya yarda. Ku biyo ni a hankali a cikin wannan bidiyo, in Allah ya yarda za a samu abin da ake buƙata. Masha Allah, ga dai ciyawar buruƙu wacce ake gani. Da yawa mutane sukan yawan tambaye ni yaya take, ya siffarta yake, ta ya za su iya gane ta. To hakan kuma yana wahala ba don komai ba sabida ainihin in mutum bai san ta ba, ko kuma ƙila sunan da ake faɗa mata a garinku ko a unguwarku daban da wanda mu muke faɗa mata a nan. Amma dai mafi shaharar suna shine sunanta buruƙu. Kun ga yanayin yanda take, ga 'yan ganyayenta 'yan ƙanana sirara, sannan ga wasu mulmulallun abubuwa a jikinta, wanda idan mulmulallun abubuwan suna farkon fitowa shine za ku gansu haka masu fari-fari. Idan kuma suka ƙosa, wato 'ya'yan nata kenan, sai su koma wannan siffa, ka ga babu wannan fari-farin furannin a jiki. Wannan ita ce buruƙu. Sabida haka kun ganta nan duk gashi duk ita ce kusan a nan a zagaye da ni. Duk wannan ciyawa ita ce wato wacce muke magana a kanta. Sabida haka wanda ya san yanda ake sarrafa ta zan yi bayani don ya ƙara sani, wanda kuma bai sani ba sai ya sani daga yanzu. Kamar dai yanda Sarkin Dawa Tanko ya mana bayani a wancan bidiyon, ya ce ana amfani da saiwarta ne wajen magance kowane irin sanyi kuma duk irin kamun da ya yi a jikin mutum. To a tunatarwa ga wanda bai ji wancan bidiyon ba shine yanda ake sarrafa ainihin wato saiwar wannan tsiro shine za a ɗibi saiwarta a dafa. In aka dafa sai a yi salala da shi da dawa, ma'ana a sheƙa kamar kunu. Ruwan saiwar shine wanda ake amfani da shi wajen wato Ainihin dafa kunun. In Allah ya yarda ana magance sanyi da yardar Allah. Bayan haka kuma ana amfani da ganyenta wajen magance sanyi irin na jiki. Nan kun gani duk ita ce sanyi na jiki, ƙaiƙayin jiki, ƙuraje, wanda mutum zai riƙa yin soshe-soshe in yayi wanka da makamantan haka dai, da su makero ne, su cin ruwa, duk ana amfani da ganyen ana sha, kuma ana haɗa shi da man shanu in an daka shi yayi gari a kwaɓa shi domin a yi amfani da shi ta wannan ɓangaren. In Allah ya so ana samun sauƙi. Da dai amfaninnika da yawa ta ɓangaren sanyi, wannan wato buruƙu ba a bar shi a baya ba. Sannan ina ƙara tunatarwa, mafi yawa guraren da aka fi samun shi shine gefuna-gefunan ruwa. Kun ga nan muna bakin wata babbar ƙorama ne wacce take mai dogon tarihi a cikin wannan gari namu inda muke, wato Kano kenan. Sabida haka a gefe-gefenta a nan ne inda aka samu wannan ciyawa. In Allah ya yarda za mu je gaba kuma mu nuna muku wasu ciyayin a cikin wani bidiyon in Allah ya so ya amince.